Hukumar Kula da Daƙile Cututtuka ta ƙasa ta bayyana mutuwar mutane 85 a sakamakon kamuwa da cutar ɗan sanƙarau a faɗin jihohi 22 na ƙasar nan. Rahoton, wanda aka fitar a watan da ya gabata, ya bayyana jihohin Yobe, Bauchi, Jigawa da Zamfara a matsayin jihohin da suka fi kamuwa da cutar. A lokacin da yake tsokaci game da wannan bayani, babban jami'in yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa na jihar Zamfara, Dr. Ahmad Muhammad, ya ce alƙaluman da ke gabansa na nuni da cewa babu ɓarkewar wannan annoba a cikin jihar, sai dai akwai wasu mutane da ake ba su kulawa ta musamman. Ya ce sun ɗauki matakan da suka kamata ta hanyar yin allurar rigakafi, faɗakar da jama'a da kuma yin aiki tuƙuru daga ma'aikatansu.
Kuma jihar Zamfara, abun da muke zargi akwai mutum 16, kuma babu wanda an gwaji ya tabbatar da cewa wannan cutar ita ce a gare shi.
Dr. Ahmad ya ci gaba da bayyana wannan cuta da cewa ta fi afkuwa ne a lokacin tsananin zafi, sannan ƙananan yara na daga cikin waɗanda ta fi yi wa illa. Sannan ya ce za a iya daƙile lagon wannan cuta idan aka sauƙaƙa hanyar samun wadatattun kayan kiwon lafiya.
Matakan da ake ɗauka su ne na wayar da kan jama'a akan wannan cuta, cututtuka. Kowane ƙasar cuta akwai mahi yawanci lokutan da ta yi ƙamari ga jama'a. So kamin wannan lokacin, abin da muke ƙoƙari wayar da kan mutane cewa za a shiga lokaci kaza, kuma cuta kaza aka fi samu wannan lokacin, kuma ga matakan da ya kamata mutane su ɗauka domin kawar da kamuwa da wannan ne. Kuma wanga yana ga bai rasa alaƙa da irin goyon baya da gwamnati ka bayarwa wurin gudanar da ayyukanmu. Ina ga shi a taimakon da muke samu dangane da rashin samun ƙamarin wannan matsala ta wannan rashin lafiya.
A kwanakin nan ne dai shugaban hukumar NCDC na ƙasa, Dr. Jide Idris, ya ce shirin shawo kan wannan cuta ya samu tarnaƙi sakamakon rashin yin allurar rigakafi yadda ya kamata, rashin samar da wadatattun kayan aikin lafiya da kuma rashin yin gwaje-gwaje da suka kamata. Daga Gusau, Aliyu Shehu, labarun NTA.